Hello?
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
To Dogon Kyallu dai da fatan kayi ni lafiya.
Lafiya da na ne musu babu.
To Dogon Kyallu, kafin in ce komai dai mutane sun san ina tare da Dogon Kyallu. Duk dai da mutane a duniya yanzu suna cewa Dogon Kyallu ya daina dambe, ya yi ritaya. Amma kafin mu shiga cikin hirar da za mu yi, me za ka fara gaya wa al'umma da wannan maganganu da ake faɗa?
To ni masu babu kasan ba dambe na daina yi ba kuma ba dambe na bari ba.
Na'am.
A rayuwa dai ko mina so ko kana harkar ta dambe zan kana dan juya a wani wurin kana neman aiki kayan dambe ƙare ba.
Na'am.
Sannan ni ina neman ayyuka ne da na daji da na ƙauye da na birni ina nema akan ina yi kayan dambe ya bayi ni, saboda yanzu ba kawai gan dambe ba ni ba, amma ina son kayan a ce dambe ya bayi ni, to ina da bizin inda na kafar da dambe ina yi shi.
Wato dai ka ce kana so ka gaya wa masu saurare cewa kana haɗawa da wasu sana'o'i wanda kake yi saboda baka so dambe ya ƙare ma, kamar yadda sauran wasu 'yan dambe kake ganin cewa idan dambe ya ƙare suna neman inda za su yi.
Garanti ma haka take, saboda ni ban yarda da na yi son ko ma me za a taimaka min, to a taimaka min sai ina da, ba wai a ce ban da gaba ɗaya ba a ce a taimaka min ba, na yi son a taimaka min ina da a ƙara min, ba wai a ce ban da za a taimaka min ba.
To Dogon Kyalla, akwai maganganu kamar misali za mu ce yaro wanda ke tashi yanzu ga baki ɗaya, wato Autan Mamman. Autan Mamman duk duniya ta ji kuma ta gani Autan Mamman yanzu shi yake tashi, wanda an ce ga baki ɗaya ya ƙarar da gurin haɗin dama waɗanda ya rage musu mutum biyu ne wanda suka rage masa, da Dogo Mai Takwasara da Dogon Kyallu. To amma kuma Dogo Mai Takwasara akwai alaƙa ta cewa yaro ne a shi yasa ba za su yi damba ba, kuma shi ma Dogo ya faɗa, shi ma Autan Mamman ya faɗa. To ko Dogon Kyallu shi ma zai ce yaronsa ne ba mu sani ba, shine muke so mu ji daga bakin Dogon Kyallu.
To ni wasu ka san a tarihin dambe na ba wai yanzu ba, a tarihin dambe duk wanda ya san dambe na ya san ni da ma ba na kai kamun dambe ba. Dambe sai dai an ka haɗa mu da kai kace kana yi, to ina yi, amma in kace ba ka yi ni a dambe ban to cewa wai in kama dan dambe ba dai, ko dan dambe da awali na ba ban to cewa an kama shi a ce harkar dambe, sai dai ba kana yi ina yi wace ka hannu mu daga danci. To balle har a ce a wata mamma yanzu misali a ce ni in ce ina dambe da shi, kaga ba girma na ba ne, amma in shi ya ce a harkar dambe zai yi da ni, to kaga ni ma a yana yi, saboda ba mamaki ba ne zai iya buge ni ma zai iya buge, tunda shi dambe ba magana yaro ga dambe, sannan lokaci ba ƙarya ba ne, yana yi ni ma ina da ba zuwa ne ba, tunda yana ƙarni na ba wai kowa ne a harkar dambe ba.
To Dogon Kyallu, ko kai ma da alaƙa tsakaninku da shi ne?
Ni alaƙa ta ɗaya da shi ne a kai na ɗan dambe, ni ma na ɗan dambe, sannan tun da ke duniya da tsakana da shi magana banza ta ba alaƙa da shi ba. Balle har ya ce min wanda ya ko kuma hawa da ya kai shi wasan banza ma wannan ba taɓa yi da shi ba wallahi. Balle har in ce wani ba ta shiga tsakana da shi na rashin mutunci ko kuwa wata wanda ta ba tsakana da shi na akan mana yi ko kuma wasan banza wannan magana banza ta ba alaƙa da ba wallahi.
To yanzu misali dai Dogon Kyallu, kamar to shi yanzu mai gidansa wanda duk duniya ta ji cewar jin kunne, yanzu babu wanda ya rage musu a gaba wanda suke so su cinye irin Dogon Kyallu. To me Dogon Kyallu zai ce?
To ni musu ka san a harkar dambe ban ce ba a buge da ba, kai ka riga ka sani a tarihin dambe na ban ce ba a buge da ba. Amma ni duk a damben duniya wallahi in dai za ka yi dambe da ni yau ka ce ka buge ni, wallahi gobe ko fir'auna yake sai na buge ka, na rufe Allah yan kwalji ne ki ma gare ka, wallahi sai na buge ka. Saboda ni a harkar dambe har yanzu har gobe wallahi mutum guda ne ka sani a harkar dambe ya buge ni zuwa mutum biyu ba Ebola ne, shi kuma Ebola da ya buge ni ma ta buge shi amma ba fada ba, to shi kuma babu da shi ma kwanaki ya buge ni har na kisa ɗaya a harkar dambe, to shi ma na sai in ce da zafo da yawo da zan shi ba mana dambe da shi sai wani biyu ne muke riƙe da shi ba wai kowane lokaci ke ba dambe ba sai shi yi ne. To amma na san shi ma in dai bai fata ba fata ba wallahi na san da cewa in dai za mu kuma nake da suna wuce da shi. Amma ni a harkar dambe duk dambe na duniya babu wanda ke biya ba shi wallahi sai dan bishi ba shi ba mutum biyu ne gaba.
To yanzu Dogon Kyallu ga Autan Mamman dan dai yana nan yana jiran ka, ya ce ma idan ma Baka idan ma baka zo ba, suna yana ƙoƙarin har cikin jihar Kebbi ma zai fi ku, in ya ƙarasa kai ya ƙarasa ragowar sauran guramaɗin da suka rage.
To ni dai musu ba ka ji magana ta kenan, ni a harkar dambe wallahi wallahi ni kai kasa da tare dambe na ban je yaro, amma yaro ya ce na yi to ko mani na ma.
To yanzu misali.
Amma ni dan ce na dambe da shi akan cewa bai ce na dambe da ni ba, to ni ba wannan da shi.
To yanzu Dogon Kyalli misali, sai Ali Zuma ya sa muku kuɗi, ya kira Dogon Kyalli ya ce Dogon Kyalli zo ga kuɗi na sa muku, ko ɓamɓarewa ya ce Dogon Kyalli zo ga kuɗi na sa muku, da kai da Autan Mamman za ka yi damba na kuɗi da kai da shi, ko me Dogon Kyalli zai ce?
A'a, ni in dai har misali ya ce shi yana dambe da ni, don haka a kira ni cewa zai yi dambe da ni.
Ya ce yana yi da kai mana, mai gidansa ya ce kai kaɗai ka rage musu, kuma ya ce yana yi da kai.
To la lau, in dai za a sa kuɗin, a sa kuɗin kuɗi tsakanin da shi. Saboda ko da dai wanda muka yi, ta ga normal ne.
To misali tsaya Dogon Kyalli. Kana ji?
Eh. Ina ji.
Ka ce a sa kuɗin ƙwarai.
Eh mana.
To sai an sa kuɗin ƙwarai za ka yi misali in aka ce Dogon Kyalli zo gashi yaro ya ce yana yi da kai, kai kaɗai ka rage, kai kaɗai ke so ya cinye ya gama da kuma maɗa. Saboda ba za a yi magana dogo ba tun da ba su yi da dogo, kai kaɗai ya rage, idan ya bige ka ya gama da ɗan gurmaɗa misali. To sai aka ce ka zo gashi wanda ana tunanin cewa in ya bige ka kai ya bige gurmaɗa, to ka ce kuma sai an sa kuɗi na ƙwarai. Yanzu ko da kuɗin aka sa dole kuɗin kai in ba su ma ba ba za ka zo kai dan ban ba.
A daga kuma mai sawa ka san magana an taɓa dangare babu itace, ai kadangare bai kama babu itace, dole sai in za ka kama kadangare to sai ka sai mai itace, saboda ko da ya shigo bai sami ka tace ka rubuce shi. Amma ni kan ban dambe da yaro dan dambe a ce kuma ɗayan ya sha kashi, ɗayan sha kashin bana ko sha kashin bana ba kuɗi. Amma ka ko girma zube ko girma zube ko kuɗi, amma girma da zube akan banza babu ko babu wasu kuɗin ƙwarai kuma a ce da kana da shi in zai yi dambe da shi. Amma ka ga ya ka kuɗi.
To yanzu Dogon Kyalle kamar nawa kake so a sa muku sannan kai dan bada Autan Mamman?
A ni bakin naira 200,000 abin da sama zai dambe shi, amma ni bakin naira 200,000 ne aka dambe shi, amma bakin naira 500,000 abin da ya sama. To lahiya launa na san ko kashin banza ne ko kashi da sha ba kashin banza da sha ba.
Don aka sa 100,000, in aka sa muku 200,000 ba kamar wanda ake sawa a diye diye.
Eh.
200,000.
Eh.
Za ka yi?
A dan 200,000 zai yi wallahi, dan 200,000 ka ko malama da zan ba suna ce.
To Dogon Kyalli kabban masu saurare su ce Dogon Kyalli ba da alama ya rotse wa wannan yaron.
A ya ko ba wa ni wa annabi ma ya rabu da shi wallahi. Na rabu Allah annabi ma ya rabu da shi wallahi ba ba. Billahi la ilaha illa huwa. In ba annabi ma ya rabu da shi ga mutum. Ko ne mutum.
To ai mun ji Dogon Kyalle.
Mutum ba ka manta da ni wa daji nake shiga ina magana da aljani wa. Balle mutum daji nake shiga in zauna yi magana da aljani. Zuwa da aljani yi magana da shi. Daji nake shiga yi magana da aljani.
To Dogon Kyalli mun ga kana ji na?
Ina jin ko babu.
Kana shiga daji kana magana da aljani, ga wani aljanin ya fito a fili amma muna ganin neman korar ka yake ka koma dajin kai gaba ki ɗaya.
Wallahi ne ni da Allah ko ba duk duniya ka san dan dambe duk duniya ya barka wallahi sai dai ba ka amma wala duk duniya dan dambe kuma cire da kai yan har za mu da da shi wallahi da nake na buge shi har a cikin mu da ba shi wallahi ko aljina da nake na buge shi yau aka tambaye ku babu ba da nake tsoro wallahi ko an dambe ba da
To yanzu Dogon Kyalli misali meye babban bayani ga mutanen duniya ga baki ɗaya akan wannan da ake ta so wanda ya rage tsakanin kai da Autan Mamman, babban bayanin ka na ƙarshe me zaka kai al'umma?
Babban bayanin na yanzu murya ta suna dambe da ni, to ni kuma haka sai shirya ne in shirya kaga ba zai zo la ko ba na haka dambe na zuwa. Ya ce in lalle ne lahiya lau normal ne to ya shirya ni ma a shirye nake in za shi a ganin ba zai dambe da ni to ni kuma normal ne saboda ni ba abinci na kai ba na makwabta ke ba.
Wato in dai ka ji muryar ya ce na yi da kai a shirye kake da ka zo.
Eh, amma ba wai wani ce ya ce na yi ba, ba wai wani ce ya ce na yi ba, shi ce ina yi ina a kira nawa da wanda ni wanda ke ina yi. Ina ya lau kaga sai ya ready ni ma sai ya ready ko da lokaci na ya haɗa.
To Dogon Kyallu mutane da yawa suna sa rai zaka zo a ganka a damben sarauta kuma ba a ganka ba. Me zaka ce wa kuma?
Eh to dan sarauta ka san abin da yasa?
Eh.
A harkar damben sarauta muna wuce da yawa yasa sai damben sarauta kuma da ne ko ya sha wahala.
Duk a harkar dambe kusa na sai Allah babu dan shegen da yake wahala wallahi harkar dambe. Don wallahi ne kashe kuɗi na yanzu wajen maluma a zo a ci abu ko kowane da kowane yanzu nan bai san da to kaga ya sani kuma a harkar dambe sarauta na haƙuri Allah ne ya tsarna ci ba wai dai mace ba. To na je ka ga na haƙuri da sarauta duk mai dambe dambe, amma ni in dambe ake so nau to kuɗi ake sani yanzu in bugi in sha kashi ko kuma abokin dambe ya sha kashi, amma na zan samun tuwon kwaye na ci gaba da yin ba sai dawa.
To misali ka ce wai abin nan ya yi yawa a ciki. Misali ta ina ne ka ce idan kun fito, misali mun ga majority tun da aka fara dan gasar nan gurma da ku ne kuke fitowa, za ku fito ku uku ko ku huɗu ko biyar haka, sannan ku kuma a junan ku za ku haɗu ku bawa wani ya buga. To kana ganin wannan barin da kuke yi kamar tilasta ma ake kake bari ko yaya?
A ni wallahi masu ba a harkar dambe ni ka dambe da cikin harkar Kano babu wani gudun ma da ya kano gudun macewa tare da shi muku cikin dambe mata inda ba yaran nan ba su shagon yalo ko kuma su kula da su iya kafa na, amma dole ba dan da gudun mara babu wanda kano gudun ma.
Tsaya misali, kana so ka gaya wa mutanen duniya cewa lokacin da ka ci sarautar ka kai kaɗai ka ci, ba a taimaka ma ba kenan, gurma da ba su taimaka ma ba ƴan damben gurma da.
Wallahi an ba an dai ba ku shagon yalo ba sai ba kuma bulala, amma ni wanda suka taimaka mai yan kallo, yan kallo wallahi akwai wanda fara akwai wanda fara kusa aka bar.
To tsaya, sauran sarautar da sauran yan uwanka suka samu, kamar mu ce Dogo Mai Takasara da kuma a Garkuwar Cindo, kai ka ba da wata gudunmawa a can ne?
Duk a harkar da babu wannan shankashi wallahi a wannan dandan, duk dandan da aka yi wallahi sai ya kwashe kashi.
Ka fi kowa.
Wallahi shankashi ba a dan ba ta ake ba wallahi na kwashe kashi kuma
To amma dogon kyallu, kana tuna abin da isa suke tunanin cewa idan a wannan lokaci da kake tunanin cewa an ce ka bari, misali a bar wani ya buga, kana tunanin idan an baka ba za ka iya kawo result ba, ka baka tunanin haka ne?
To ba za ka kara gwane na kara zan mai mutum sama ga mutum ya ce a ta kara zan ina ta kara zuciya shi a cikin na kara zan dan gogo na Allah ba kawo ne ko ku zai gani shi.
Eh.
Ya Allah makawo ne da bai gani ko a'a shi ya sani ba shi ka zai ba.
Allah shi ya kowa.
To abin za ka fuskanta kaga na ban mu dogo da kwasara so kusan uku ba a taɓa zawa ba na ya ɗan da taɓa ɗan dogo ba an ka ce bannin sai da ce ni in ban mai ko na ko na ban mai ɗaya na ban mai biyu ya fara na ku a ce bannin. To amma ko ni sai a girma ni na san Allah ni kuma sauran dubu san Allah ba ya shi haɗan da Allah sai ya haƙuri sai ya haƙuri kuma Allah su shi ni gaba kenan.
Eh, to baka tunanin cewa idan an ce ka bari ba wani kulli ake yi ma a baka ba a ce ka haƙura?
To kullun kamar na mai wani irin kulli?
Kuɗi mana.
Wallahi ba wani kullun da aka taɓa yi min sai dai kullun ciya kulli ɗin aka taɓa yi min wannan har gobe yan kallon gurma da ni wallahi tallahi ya rabu har gobe ina baya da wanda ya dun da matsala da yan kallo. Kuma wannan aka taɓa yi doguwar kasara ya wuce da motar nan kurkuri wadda shampo da kuka haɗa min 100,000 a mai sun ka bani, amma duk wani abin da ake sha da na dogo in dai hadin dogo ya haɗa shi wallahi bai taɓa bani ba, in dai hadin da shi za ta haɗu a cikin shi bani.
To yanzu misali dogon kyalle sai aka ce ta kuma haɗa ku final. To kana ganin cewa wannan final ɗin sai dai a buga, sai dai ku fito a buga misali, ba za ka bari ba kenan.
A to ai abin da ma sa jin da banga sake an saboda ba su faɗa da bayana amma a ce wani zage ni duk da ma nace ba ne wanda amma a ne wani zage ni ce ai kaza kaza kaza, to zan ma sa da wani zage ni wata an ce duk mai Allah ba ya sa.
To dogon kyallu, alhamdulillah, kamar yadda yanzu ana tunanin ka gudu can ƙauye kana can, to a kuma masu saurare yanzu za su ji cewa noma ka tafi kuma kana harkokinka na wasu neman kuɗi, wanda da ana ta tunanin kaga autan Mamman yana taɓarar da ku ne yasa ka je ka ɓuya. To amma tunda ba haka ba ne ba, kaga yanzu masu saurare sun ji kuma ka faɗa abin da kake. To dogon kyalle dai a nan mun gode, kafin mu kuma dawo ma saboda ba mu da cikakken sabis ma yanzu na ji murya tana kasawa, amma za mu kuma dawo ma inda muka samu
Ba dan na bari ba kuma ba dan na bari ba har ina yi.
To shi kenan. Shi kenan.
Duk ɗan kallo ma da yake zuwa gidan dambe, idan kana da mu'amala da mutum, ya za a yi da naira 5,000 ba gidan dambe ba? Shi ke da kaga mutum na liƙa kuɗi ka zaka dinga mai kaza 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 kaza. To ba za ka yi daga gidan solo ba sa yarda da wannan. Musa mai roƙo shi ma mun jamar kunne.
Kuma ya ta kama waziri jiya.
Da wani bawan Allah mai ƙaunar dambe, mai son dambe, kuma gurma ne. Ba fa irin wancan gurma da ba da ba da yamma da gari ba irin sa ba ne. Gurma da ne cikakke ɗan halal a cikin gurmarori. Ka san idan kana son ka samu gurmada na ainihin ciyaman na gurmada na ƙasa gaba ɗaya, ka je Birnin Kebbi, Birnin Kebbi City. Mu shi muka sani. Ya ce akwai wa ɗan Inyamuri, ina ɗan Inyamuri? Ya ce a ba shi naira 15,000 saboda ya koma gurmada suna jin daɗi. Ya ce ɗan Inyamuri zo karɓa 15,000, amma za ka kawo tukunci, wanda ya karɓo kuɗin sai an bashi wani abu da ka cire ka kawo abin da ga dama.
Za ka ce ba a mola.
Sannan ai dole a ba tukunci. Dan da ba kai ba ne, in kai ba ba za ka kawo ba. Mu ba za a kawo ba, amma in an kawo a ba wanda ya kawo tukunci domin da daɗin karɓowa ba kuɗin litira ba. Sannan ya ce a ba wa Bibi, ciyaman ɗin gurmada, ya ce yana jin daɗi abin da Bibi yake yi. Ya ce a ba wa Bibi naira 50,000.
Ko ba haka ba haka.
Bibi ya ce a baka naira 50,000.
An sa post.
50,000.
Ba san kowa ba shi.
Da ka zo karɓa. 50,000 ya ce a ba wa Bibi. Ba fa irin wancan ba ne na yamma da gari ba. Ba irin wancan ciyaman ɗin ba ne. Shi baya son, duka ne ba ka samun suna. Shi baya son a ce wannan wani ne. Amma Bibi ga shi kuɗi naira 50,000. Eh. Yawwa. Ta, ta, ta. Sannan
Musbahu.
Musbahu Kano mai Yusuf shi ma ya ce a bashi naira 10,000 ya sha ruwa. Allah ya ƙara basira goma da. Ya ce ina rabani, rabani masu busa, su ma ya ce a ba su naira 5,000 su ma su sha ruwa. Labaran ɗan goma na labara. Kai ma ya ce a baka naira 10,000 ka sha ruwa. Gurma da kenan. Ba gurgur ba, gurma da. Akwai gurma da ba akwai gurgur.
Ɗalibi. Ba irin wancan ba ne.
Ba irin wancan ba ne. Gurgur ba gurgur ba ne, gurma da ne. Idan kana neman gurma da ka je Birnin Kebbi.
Allah.
Allah. Za ka samu gurma da.
Idan ina
Birnin Kebbi City.
Na gode.
City.
Sako
Ya ce ni ma ciyaman ɗan liti. Ya ce ka ci gaba da gashi. Ka ci gaba da gashi.
Yawwa, eh.
Ka ci gaba da gashi. Ya ba ni naira 10,000. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
To duk dai maroƙan muke.
Eh, na gode. Ai ba wancan ba ne ba ne. Wancan ɗan garin naku.
Yawwa.
Shi ya bani.
Wani kenan?
Ɗan garin su, shi ya san shi ai. Sannan kuma Jamus, akwai Jamus guda ɗaya ya ce gurgu ya ba wa gurgu waya. Dan ya ga gurgu bai da waya saboda abin da ya wa Ramadan, saboda soyayya da yake da Ramadan. Gurgu shi ma ya zo da wannan waya. Ya ce da sa ya ba ka da layi. Da haka muna wa kowa fatan alkhairi. Kuma abin da ake so kenan. A yi wa mutane walfaya su ji daɗi. Yawwa, kuma wani duk muke laifi yana ganin kamar ba laifi muke ba. To yi haƙuri. Ta sarkin samarin Zamfara. Ga dubu rashin ga 10,000 ya ce amma kar a bi shi gindin mota. Eh, ya ce ba ya son bin gindin mota. Ku ƙyale shi ya zo ya nishaɗinsa, wanda ya ga dama ya je inda ya, wanda bai ga dama ba ya.
Wannan huta ku zama nishaɗin. Ɗan Yamuri zai yi godiya musu bawu. Ɗan Yamuri zai yi godiya.
Sannan kuma ta wata Safiya Fage ita ma ta ce ga anko na arewatawa wanda za a yi ran Lahadi.
Assalamu alaikum, kudu da arewa da gurmara. Abin da kuka yi mun, na gode, na gode, ana ƙara maku lafiya. Ka yi daidai ɗan yamuri.
To, bayan wannan kyauta da aka bayar aka karɓa kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci.
Wani ya riga ya fitar ko ya riga ya fitar ne, kada wani sake kawo mana. Yau ba masu yin wannan. Da aka yi dan kowa kun san da yawa yi ruwa kuma wanda ya fi kwame, wanda ya kwame ya buga dambe, shi ba zai samu.
Ayya, ga dai lambar nan. To, ga dai lambar nan.
Shagon Kano Pillars. Jama'a, akwai 'yan dambe guda huɗu zai kama ko uku ne wanda ake damben nan da su za mu tafiya. Na farko duka manyan 'yan dambe ne wanda ɗan Aliyu ɗan Shago shi ma yana ciki. Ɗan Aliyu ba ta saka yana ciki. Shagon Audu Tunga yana ciki. Akwai mai sunansa Dogon Aleka shi ma yana ciki. Akwai shagon Abata mai shi ma yana ciki. Dukkan su ba su dambe ba.
Sai ya faɗi ɗaya za a rage in ba za ka iya ba kauce. Yawa gari kalmar ɗan gwamba. Muka ga ka bi shi cikin mota ko kana bin shi ko kina bin shi ba tare da saurayi ne ba ne, kin zo kun lalike masa gaba ɗaya, wallahi ba za ku ƙara shigowa gidan damben nan ba. Wallahi ba za ku ƙara shigowa gidan damben nan ba, saboda muna da kwamiti yanzu a gidan ba ɗan liti ba ne yake da kwamiti ɗin. Ɗan liti ya yi za a ce a ai a yi haƙuri, abu da ka ga cikin da suka yi haƙuri. Wanda za su yi abin yanzu wanda shugabanni ne a gidan na gefe, kuma su da ba su taɓa ce masu yi haƙuri ba. Ba zai yi ba. Duka kwastomomin da suke zuwa gidan dambe sun kora mana jama'a da yawa. Yanzu bawan Allah nan da ya zo kwanan nan yana ɗan liƙa a yana alheri sama da mutum 10 ko 30 su bi shi gidan dambe. Ba irin sarkin samari ba ne, sarkin samari shi ɗan siyasa ne, kowa na shi ne, shi ɗan siyasa ne, kowa na shi ne, shi na musamman yake a bi shi. Amma gidan solo ba a yi irin wannan, amma ya gidan dambe. A gidan nan da ka fara liƙa naira 2,000, 3,000, sai a riƙa bin gindin mota.